Da ku a shirinmu na matasa
a 360. Yawwa.
So kamar kullum dai, suna na Hafsat Usman da kuma
Abdulhamid Suleiman, wato A Style.
Har a wannan watan ma da A Style.
Eh to, ai ya muka iya salo kenan.
To masu kallon mu, kamar dai da muka saba kawo muku shirye-shirye masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma Na'am.
nishaɗantarwa.
Yau ma muna tafa da sauran fannonin da muke kawo muku kamar yadda muka saba.
Saba, yeah.
Na'am. Kama daga dandalin matasa
zuwa da dandalin nishaɗi.
Ikon Allah, ra'ayoyin matasa da kuma
kundin rayuwar matasa.
To masu kallon mu, yanzu kai tsaye za mu haɗa ku da fanninmu na farko, wato dandalin matasa, don jin yau kuma me muke tafa da shi a fannin namu.
Ku biyo mu, duk da dai wannan katuwar motar ta wuce, na san kun fahimci abin da ke nufi, ko ba haka ba ne? Mu je zuwa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a dandalin matasa na wannan mako. Kasancewar watan Ramadan ce kuma wata ce mai ɗimbin falala, a har ila yau muna kawo shirye-shiryen da za su ƙara faɗakar da matasanmu, musamman ma don ganin su ma fa sun tashi tsaye an dama da su don samun falalar wannan watan. A wannan makon namu ina tare da malama matashiya kuma malama ta malama Hasiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun yi farin ciki matuƙa da samun ki a dandalin matasa na wannan mako. To an kasancewar wata ce wata ta Ramadan kuma wata mai ɗimbin falala. Akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce matasa sun yi la'akari da shi. To musamman ma yau za mu taɓa fannin 'yan mata. Me ya kamata a ce sun kula da shi a lokacin watan Ramadan?
Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Abin da ya kamata mu matasa mu fara lura da shi a cikin wannan wata kafin mu shiga wannan watan, kamar tafiya ce, duk tafiyar da za ka yi yana da kyau ka san ina ne gurin da za ka je. Kamar idan abu ne in za ka, yana da kyau ka san me yaya zan yi wannan abu. To shi ma wannan wata mai girma yana da kyau mu san yaya watan yake, me ya kamata mu yi a cikin wannan watan. Da farko dai matashi ko matashiya ya kamata su san cewa me ya kamata, menene azumi, menene hukuncin azumi, menene sharuɗan shi, menene sharuɗan ingancin azumi. Da farko dai idan mun ce sharuɗan wajibcin azumi, matashi ya kamata ya san sharuɗan wajibcin azumi. Daga cikin sharuɗan wajibcin azumi akwai dukhulul shahr, shine shigar watan, watan azumi ya kama kenan. Sannan kuma akwai al-islam, mutum ya zamto musulmi ne shi. Sannan kuma akwai al-aqal, mutum ya zamto mai hankali ne shi, ba mahaukaci ba. Sannan kuma mutum ya zamto at-tamyiz, shine mai bambancewa. Kamar misali ko da a ce ƙaramin yaro ne bai zama baligi ba, to idan har zai iya bambance menene halal menene haram, shi ma wannan ya cika sharuɗan azumi a kan shi. Sannan kuma idan duk matashi ya san wannan, na san sharuɗan wajibcin azumi a kaina, to kuma akwai sharuɗan da ya kamata matashi ya san su, shine na ingancin azumin nan nashi. Na farko akwai al-islam, shine musulunci, mun riga mun faɗe shi tun a can baya. Bayan mutum ya zamto musulmi, sannan akwai al'aqal, shine hankalin nan dai da muka yi magana. Sannan akwai at-tamyiz, shine can shi ma bayan mun yi magana shi.
Na'am. To yanzu ban katse ki ba. Akwai abubuwa da dama da za a ce dokoki ne da ya wajabta baligi ko kuma in ce matashi ma ya ce ya sani, musamman ma don tabbatar da azumin shi ta zama a tsaftatacciya kuma ya ta zama an karɓa. Amma idan muka yi la'akari da ɓangaren mu na 'yan mata, kin gane, akwai abubuwa da zan ce maza samari na yi, mata ma kuma suna yi, duk a dunkule kenan. Akwai kuma wanda a'a mu kaɗai ne. Akwai irin dai kamar zan ce ayyukan gida da dai irin waɗannan ayyukan, zaki ga lokacin mu gaba ɗaya ya tafi kan irin waɗannan ayyukan, ba ma Ramadan ɗin ma muhimmanci, daga kan soye-soye duk dai mu ne harkan. To wani irin jan hankali zaki?
Na'am, to dama kamar yadda ya kamata azumin nan ya zo mutum zai yi guzuri, shi kuma guzuri mafi kyan guzuri, Allah maɗaukakin sarki yana cewa wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa, ma'ana ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. To tsoron Allah shine guzuri na farko da za mu fara yi. Matashi bai kamata mu shagalta da soye-soye da dafa-dafa ba, a'a, abin da yafi kamata mu shagalta da shi shine mu wa kanmu kyakkyawan tsari. Kamar misali a goma farko na tsara zan yi kaza, a goman tsakiya na tsara, a goman ƙarshe na tsara. Kamar yanzu misali mu a matsayin mu na matasa, na tsara a goman farko zan yi tilawar izu kaza ko kuma zan haddace izu kaza. Sannan kuma zan yi ayyuka na alkhairi. Duk abubuwan da ya kamata ka buƙata a cikin azumin nan da sallah, wanda zaka hidimar sallah da shi, to kafin zuwan watan ya kamata matashi ya tanade su. Na'am.
To masha Allah, idan kuma akwai fanni da zaki ga lokacin da zan ce a musamman ma a budurwa ba lokaci ba ne da zan ce za ta iya yin azumi, kuma idan tana lokacin jini kenan zan iya cewa. A to a waɗannan lokutan an bar mu a baya ne, ko kuma a'a akwai irin ayyukan da ya kamata a ce mu ma mun aikata don samun ladan watan Ramadan?
A'a, ba a bar mu a baya ba. A wannan lokacin da wannan hali da muke ciki, azumi ne ba za mu yi ba, za mu yi sallah ba. Amma kamar tilawa Alƙur'ani za mu yi, sauran azkar haka da za mu yi, ayyuka na alkhairi duka, ciyarwa, sadaka, duka wannan za mu yi, ba a bar mu a baya shi ba da shi ba.
To za ki kwatanta mana dan dai masu kallon mu su fahimta, idan aka ce azkar kamar da wanne da wanne, ko dai a kwatanta, a dan kwatanta mana dai.
Na'am, to a shi azkar, in an ce azkar ai yana da yawa tunda ambaton Allah ne, kamar zaka samu siga guda ɗaya kamar Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Izamto harshen ka dai ya jiƙe da wannan ambato na Allah.
Na'am, wato idan yanayin nan bai hana mu mu ma kenan mu samu lada.
A'a, ba a bar mu a baya ba.
Na'am, to mun gode ƙwarai da gaske. Idan muka je kuma ga sauran fannin yadda za a tabbatar da mun samu lada musamman ma a wannan watan. Za ki ga har yanzu dai ina kan maganan batun 'yan mata, 'yan mata dai. Akwai irin lokutan da ake zuwa sallar tarawih. Akwai dai irin mu'amala da kuma yanayin da muke gabatar da ayyukan da nake so ki ɗan ja mana hankali game da su.
Ok, to jan hankalin dai da zan yi a nan shine mutum dai ya san cewa a cikin wannan wata, wata mai albarka ne, ayyukan alkhairi ake so ba ayyukan sharri ba. Ya kamata idan mutum ya fito daga gida, yau zan je sallar tarawih, wannan yawo fa ko ka tsaya da hira da saurayi ko menene, duk ba wannan ne naka ba.
Don na san wani zubin yana yakan zama dandali, tunda dai do sallah zaki ce tun daga gida zan je na yi sallah, ba za kuma a ce a'a ba, amma da nan kuma sai mu fake da shi mu kuma ci gaba da hulɗar mu.
Wannan haka yake. To mutum dai ya san cewa wannan watan azumi ne, idan ka fita sallah nan ka tafi sallah neman lada ka tafi, tun daga takun ka zuwa gida a cikin rahamar Ubangiji kake har ka je ka dawo.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai waɗanda za ki ga idan an je masallaci, maimakon ibada ce ta kai ka, ko da a ce liman bai zo ba an fara sallah, sai ka ga sun ɗauko waya ana chat. To wannan gurin fa ba gurin chat ba ne ba. Idan liman bai zo ba, zauna ka fara azkar ɗinka, fara ambaton Allah.
Gwara ma da kika yi maganar chatting ɗin nan, kin ga wayoyin hannunmu da kuma yanda muke ta'ammali da su daga safe har dare, zaki ga wani fa in dai har ya an akwai caji a wayarsa, shikenan kuma abin sai labari lokaci ƙwarai da gaske. To wani irin jan hankali zaki yi?
Tam, jan hankalin da zan yi da shi dai, matashi ya sani cewa a kamar lokacin da azumi ya zo, wayarka akwai duk abubuwa da yawa da duk zaka ajiye su a gefe, ka ajiye su. In za a yi ma a bari watan azumin, saboda dai a samu wannan ladan, wannan ni'imar da take cikin watan a ce ka amfane ta. Wayarka sai ka ajiye ta, kamar kallo ne haka, ka ajiye kallon channels ɗin da ba su da amfani, ba su da fa'ida, ka lura sosai da waɗanda suke da fa'ida, waɗanda zaka amfana da su.
Wato a wayan ma za ka iya amfanuwa da ita kenan.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
To a taƙaice dai zan so ki a jumlace zan ce ga baki ɗaya ga ma al'ummar musulmi, idan watan Ramadan ta shigo, kuma in ce yadda muke cikin ta yanzu, a wani irin ko kuma in ce me ya kamata a ce mun kula da shi idan kika yi yanayin zamantakewar mu, musamman ma a nan arewaci, me muke yi, menene ba ma mai da hankali kuma a ce ya kamata a ce mun yi duba da shi?
Tam, abin da ya kamata mu duba da shi, abin da ya kamata mu duba da shi kuma babbar matsalar mu a nan ɓangaren shine infaki. Kuma gashi ma irin yanayin da muke ciki, ma'ana ciyarwa, muna da matsalar ciyarwa. Maƙocinka ba shi da shi, idan ka girka da yawa a kai wa maƙoci. Wannan shine dai jan hankalin da zan yi, a lura sosai, a tabbatar wajen infaki, ciyarwa kenan.
To amma idan kika ce ciyarwa, na san idan azumi ya gabato za ki ga ana layi gidan wane da wane, an fito da shi ana rabarwa gabaki ɗaya. Kina cewa har yanzu kenan akwai matsalar nan kenan a tsakaninmu.
Akwai matsala, saboda wani shi fa ba zai je ya karɓo ba. Idan sai ya je gidanka ne ba zai karɓo ba. Kai girki mai kyau yanda daidai da wanda zaka ci, ka ɗauka ka kai wa maƙocinka.
Ba sai an zo an yi layin ba kenan.
Ba sai an zo an layi ba. Kuma kin ga wannan ma kin nuna wa yaronki ko kuma kin nuna wanda yake ƙarƙashin ki cewa yana da kyau taimakekeniya, shi ma in ya girma kin ɗora shi akan wannan gwadabe mai kyau.
Ƙwarai da gaske. To daga ƙarshe wata sha ko kuma wani kira kike so ki ga al'umma da a ba su cikin tambayoyin da na miki?
Kamar yaya?
Kamar abin da kike so ki ɗora ko kuma in ce na faɗakarwa, musamman ma dan idan kika yi la'akari da wannan lokaci, wani kira zaki yi akan abin da ya kamata a gyara da har yanzu dai ban ce ga ban taɓo fannin ba dai kai tsaye.
To ni dai kiran da zan yi shine dai wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, ma'ana ku ji tsoron Allah, ku yi guziri da alkhairi. Mafi kyan guziri da alkhairi shine tsoron Allah. Wannan shine abin da zan ce.
To godiya ƙwarai da gaske Malama Hasiya, da fatan dai Allah ya sa masu waɗanda aka yi domin su sun ji kuma za su amfana, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
To masu kallon mu, kun ji yadda hirar ta kasance. Da fatan za a yi amfani da shawarwarin da aka bayar wajen ganin fa mu ma mun samu ribatar wannan wata, musamman ma domin falalar da ke cikinta. Sai kuma in ce a gyara zama don ci gaba da kallon shirin Matasa at 360.
Peace be upon mercy and fire of an empire.
Wani aiki ne na ƙungiyarmu da muke, wato Jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu burinmu shine mu jawo hankalin matasa da kuma mutane su fahimci girma da daraja na isa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To, barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan dandalin yauwa ya nishaɗantar kuma ya ilmantar.
matasa Na ga batirinka ya yi Low sosai.
Wallahi ake san ƙarƙashin rana ya kuma faɗakar.
Na'am.
To yanzu kuma za mu ɗunguma mu je ga dandalinmu na hutawa, wato dandalin nishaɗi.
To mu ɗunguma mu tafi, masu kallon mu, mu ga kuma yau Esa da wa ya kawo mana a cikin dandalin matasa.
Wallahi abin mamaki.
Na'am.
Ku biyo mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan dandali namu na nishaɗi. Har kullum dandali ne da yake kawo muku matasa masu basira da kuma hazaka ta ɓangaren waƙa da kuma kiɗe-kiɗe namu na zamani da kuma na al'ada na gargajiya kenan. A yau muna tare da mawaƙi kuma sha'iri, amma duk wani bayani da zan baku sai ku biyo mu ku ga yadda hira za ta kasance. Nan za ku san ko yaya shi yake nashi waƙoƙin nashi na yabo, kuma mu san ko waye shi, kuma meye ma abubuwan da yake fuskanta a cikin wannan wato ɓangare nashi na waƙa. Ku biyo mu.
May Allah's peace and blessing be upon to Allah's mercy. The real guidance, the most elevated, by Allah exalted, Muhammad Rasulullah. Peace be upon mercy and fire of an empire. Mercies for all mercies, I dedicate my all. The two and war, success of and success, Rasulullah is.
Assalamu alaikum.
Malam, barka dai.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki, ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ya kuma muka same ka?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah.
Yawa sannu.
A gurguje za mu so ka gabatar wa da masu kallon mu sunanka da kuma abin da muka same ka kake wanda wato abin da kake yi.
Haka ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya ilahana wa ilaha kulli shay'in dubba salatu wa salamu ala habibuna wa habibuk ya'ani Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum masu saurare. Sunana Usman Nasiri, wanda ainihin sunana Usman Adamu Aliyu. Ni an haife ni a unguwar Ƙofar Nasarawa a 1986. Na fara makarantata ta Ƙwallo Firamare a 1993. Sannan kuma daga nan na gama na tafi makarantar koyon harshen Larabci, wato School for Arabic Studies, SAS kenan.
Arabic Studies,
Daga watan 1999 zuwa shekara ta 2005, tunda a nan na yi ƙaramar sakandare kuma na yi babban sakandare. Daga nan na tafi makarantar koyon harshen, makarantar Sa'adat Rimi College of Education, Kumbotso kenan, inda na yi sharan fage na shekara ɗaya daga 2006, sannan kuma zuwa 2007 na fara karatuna na English Hausa zuwa shekara ta 2003.
eh.
Allah ya sa na kammala.
To masha Allah. To a gurguje kuma na ga kai kana waƙa na yabo, amma kuma a da kuma wani harshe daban ba na Hausa ba. To me ya jawo ra'ayinka kaga cewa ya kamata a ce kai ka ɗan keɓe kanka daga sauran sha'irai da suke da Hausa, kai ka ce za ka yi naka da Turanci?
Eh, to gaskiya abin ne wanda zan ce kusan wani aiki ne na ƙungiyarmu da muke, wato Jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu burinmu shine mu jawo hankalin matasa da kuma mutane su fahimci girma da daraja na isa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin sai nake ganin cewar to tunda mu muna yin abu ne kusan kamar ana yin shi ne duniya gabaki ɗaya, kowa ba wai mu tsaya iya mu ba mu ce mu ya mu, a'a, mu faɗaɗa abun kowa wanda in ya ji za a iya jawo hankalin shi, saboda sau da yawa mutane da yawa suna jin yabo ana ta yi, Amma za ka samu cewar ba sa fahimta saboda ba yaren su bane.
Ba yaren su bane, gaskiya.
To sai nake ganin cewa to tunda shi wannan yare na Turanci in an yi amfani ne da shi zai kasance duniya ko ina shi aka fi ganewa, kuma wanda ana ganin cewar in kai amfani da shi ma ana ganin ka fi wayewa.
Gaskiya ne, gaskiya.
Sai na ce to bari in shigo da wata harka ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ta yin me yabon da Turanci, saboda in Allah ya baka hikima ka yi amfani da ita gurin da za ta amfanar da al'umma gabaki ɗaya, tunda abin da ake faɗa saƙo ne.
Saƙo ne, eh.
Saɓanin za ga cewar mutane sukan saurari waƙoƙi na wasu abubuwa daban-daban.
Gaskiya.
To a matsayina na matashi wanda nake ganin cewar zan iya yin haka, sai na ce to ya kamata in fara ba da gudunmawa ta wannan ɓangaren domin mu ƙara jawo hankalin al'umma, saboda ita waƙa da kake gani ko kamar ƙasida da kake gani, akwai abubuwa da yawa wanda mutane ba sa iya ganewa. Saƙo kake isarwa, wannan saƙon da kake isarwa zai jawo hankalin mutane su fahimci wannan abin da ake faɗi a kan shi.
Gaskiya ne.
Sayyada Fatima, the Queen of Queens. Sayyada Fatima, Ummul Hassan and Hussein. Sayyada Fatima bintu Nabi Allah. Sayyada, oh Sayyada. Your Highness, Your Majesty, the Royal Daughter, Masaying what's you. Labbaiki wa sa'adaiki ya Ummu Abiha. I wish you will give me offer of seeing you mashhuda.
To kuma na ji ka ambaci wani suna na wato ƙungiya kenan ko? Kan kai memba ne na ƙungiyar ko kuma dai ya abin yake?
Ni memba ne na ƙungiya, saboda aikin ƙungiyar shi ne kamar yadda na gaya maka a baya, mu faɗakar da mutane su ƙara fahimtar girma da isa na daraja na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, tunda ƙungiya ce wadda ya kasance an yi mata rajista a duniya gabaki ɗaya. To tunda ƙungiya ce wadda ya kasance an mata rajista a duniya baki ɗaya, kuma aikin da ake yi kenan babu dare babu rana, to kaga shi ne ya ƙara jawo hankali na ce to tunda mu aikin mu na wannan ƙungiyar mu dai mu ta yabo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muna faɗan girma da isa nasa, me zai hana ni ma in shigo da wannan abin nan da To shine.
Masha Allah. To akwai taimakon da kake samu kenan da ta wato a ƙungiyance kenan, akwai tallafin da kuke wa junanku a tsakaninku?
Ai dama ƙungiya, in aka ce maka ƙungiya an kafa ta ne, to zai yi wuya ba za ka samu cewar akwai taimakekeniya a cikin wannan ƙungiya ba. To wannan taimakekeniyar da muke yi, muna tallafawa junanmu da duk wasu abubuwa da ƙungiya kake tunanin za a ce tana taimakawa 'yan uwanta domin ta ga cewar ta ɗaga su ta kai su ga gacin abin da ita ƙungiyar manufarta take so ta abin nan. To nakan samu tallafi, alhamdulillah.
To alhamdulillah. To a cikin ita wannan harka ta waƙa ta yabo, na san ba za a rasa ƙalubale ba da kuma nasarori. So waɗanne irin ƙalubale ka taɓa fuskanta?
Gaskiya ƙalubale gaskiya iya da yawa a kowace ma'amala da kake ta yau da gobe. To amma ni bana duban ƙalubale a wani abu wanda zai dakushe ni game da manufata da nake so in yauwa, to ka fahimta kenan. To wannan duk ƙalubale nakan ajiye shi ne a gefe, saboda in kullum kana lissafin ƙalubalen ka baka tunanin nasarar da kake, to ni a fahimta ta ba za ka zama mai gode wa Ubangiji ba. To in kana so ka zama mai gode wa Ubangiji, idan ni'imar da ya maka ko abin da ka samu na alkhairi na nasarar da kai, kar ya sa ka dinga tuna wani ƙalubale ko wasu abubuwa. To ni gaskiya ina samu, ba bana samu ba, amma gaskiya ni kawai na kau da kaina ne da su, saboda ba su ne.
To nasarori fa?
Gaskiya nasarori alhamdulillah zan faɗa, domin saƙona ko na ƙasiduna da nake da harshen Turanci wallahi suna shiga inda ban taɓa tunani ba. Dan yanzu currently in ne maka magana zan iya ce maka a yanzu haka akwai ƙasiduna da ake playing ɗinsu a Ingila. Suna ji, akwai wanda in na tura musu har mamaki ma suke, kuma ma har a America. To kaga waɗanda su ne ake ganin cewar su ne kamar ƙasashe wanda suka abin nan. In kuma muka dawo nan Afirka, to kuma ba a magana. Dan kaga maƙotanmu Nijar, Kamaru, Togo, duk inda za ka yi lissafi nan ƙasashe da suka kewaye mu, za ka samu cewar wallahi alhamdulillah saƙona ya isa wannan guri, kuma mutane da yawa suna kira na, suna jinjina min da kuma godewa. Gaskiya alhamdulillah kenan nasarori.
To kamar yanzu za ka iya ƙayyade mana kamar waƙoƙi nawa ne da kai?
To Kamar ya kenan?
Kamar yanzu waƙoƙinka tun daga farkon fara waƙa, lokacin da ka fara waƙa har zuwa yanzu.
To, ai abin da ake magana akan shi shine waƙar wadda aka yi aka buga ko kuma wa'inda suke
Wanda ka riga ka buga kuma ka saka wa mutane.
Wa'inda na buga na saka wa mutane yanzu akalla wa'inda na saki akwai guda 15.
Masha Allah.
Wanda currently Kowa jama'a ana samu.
Kuma kowa jama'a ana samu.
Don za ka ji mutane da yawa suna abin nan, alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah had chosen us to be Ummah Rasulullah. We are his followers. Rasul I still embarrassed. Prophet in my heart. Ya Nurullah, you are the one for me. In this world and in the heaven. The Prophet gave freedom to all mankind. Just recall it again. He was a justice maker and a man of his word.
To, a gurguje, wani saƙo ne da kai zuwa ga matasa?
Ai, saƙona zuwa ga matasa shine a duk lokacin da Allah ya baka wata hikima ko wata baiwa, ka yi ƙoƙari wannan baiwar da hikima da Allah ya baka ka tafiyar da ita akan harkar da ta dace. Sannan kuma saƙo na biyu da zan bawa 'yan uwana matasa shine mu dage da neman ilimi, saboda duk abin da za ka yi a rayuwa matuƙar babu ilimi, to ina ganin cewar abin nan zai zo maka da me matuƙar wahala. Saboda idan ka ilmanta, ka san abu, ka fahimce shi, ilimi ba wai ina nufin ilimi kawai na zamani ba, a'a, har ilimi namu na addini. Saboda in muka koma faɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin da yake cewa ɗalabal ilmu fadiratun ala kulli muslim wal muslimat. Neman ilimi ya zama dole gawa musulmi namiji ga musulma mace. To kaga ya kamata mu dage mu ta neman ilimi, domin nan ne za mu fahimci yadda rayuwa take. Domin ka kula, matashi yana cikin wani garari, ka gane, domin shi matashi shi ake amfani da shi gurin gurɓata al'umma. To amma in yana da ilimi na addini da na zamani, za ka samu duk irin wannan abun yana kauce musu. Sannan kuma saƙona na uku, wanda ina ganin kusan shine na ƙarshe, ya kamata mu fahimci girma ta isa da daraja na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina tunanin a taƙaice kenan abin da zan iya faɗi. Kuma kana da wani abu da zaka tambaya, ni na saurara ka.
Ina da shi kuwa.
To shi kenan.
To a cikin waƙoƙinka wanne ne kai wa bidiyo a cikin su, kuma wacce ce bakan damiyarka, wacce ce aka fara sanin ka da ita?
Eh to, wadda gaskiya aka fara sani na da ita, akwai kasidar da na yi a Beyond Imagination. Wannan kasida yawanci mutane ita suka fi sani, wanda ta kai ta kawo, wanda in ina tafiya a cikin mutane ko waɗanda suka sani suna gani na, ba wani abu suke fara yi ba, wannan kasidar zan ji kawai ana bi.
Ana bi.
Sai in ji kawai ana bin wannan kasida. To wani lokacin sai in ce to okay, sako na ya isa kenan. To wannan bin da yake shine kusan zan ce abin nan.
To wacce ce aka yi wa bidiyo a cikin waƙoƙinka, kuma wacce ce zaka so masu kallo su kalla?
To, A bidiyo ɗin ko kasida da aka yi bidiyo, kasidu guda biyu ne in fact.
Masoya, eh.
Akwai kasida da ne ta Sayyada Fadima, sannan kuma akwai wadda na yi kasida da nake ce mata suna Ya Nurullah. To wannan kasidu guda biyu su na fara making video a kansu tukunna kafin zuwa gaba kuma, tunda ina da shirin zan sake yin wasu.
Masha Allah, to su ne masoya da masu kallon mu za su kalla kenan.
In Allah ya yarda.
To mun gode sosai, Malam Usman, da ka bamu lokaci.
To ni ma na gode, Allah saka da alkhairi.
Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin dan Nabiyar Rahmati.
Allah kuma ya bada sa'a.
Amin dan Nabiyar Amin dan Nabiyar Rahmati.
Allah ya ƙara kusanci. To masu kallon mu, kun ga yadda hira tamu ta kasance da wannan matashi kuma haziki a ta ɓangaren waƙa amma na kasida. Allah Ubangiji ya sada mu da alheri. Ni ne naku Abdulhamid A Style. Ku ci gaba da kallon shirin Matasa a 360.
Kuma daga cikin manufofinmu akwai buƙatar ba da shawarwari ga harkokin ilimi na yara 'yan firamare da sakandare, domin ganin an samar da masana a kowane fanni da ake buƙata na rayuwa.
To masu kallon mu, dandalin nishaɗi kenan tare da A-Style da kuma ni fa wannan ya sare ni zan ci ko ya kuke masu
Wallahi wallahi ya ƙoƙari, Allah ya sare ki gaskiya, saboda matashi ne kuma kin ga irin waƙa shi yake na yabo.
Ya ba da feelings ko in ji na Nomis.
Ni wallahi tallahi.
To masu kallon mu, yanzu za mu tafi kai tsaye ga kundin rayuwar matasa don jin irin gwagwarmayar da matasa suke don tabbatar da sun ba da gudunmuwarsu ga ci gaban al'umma.
Ku biyo mu. Ku biyo mu ne. Ku biyo mu.
Dangane da tarihin wannan ƙungiya, an ƙirƙire ta ne ranar 15 ga watan 5 a shekara ta 2015, sakamakon haɗakar waɗansu masu ƙaunar ci gaban wannan jiha da kuma ilimi da bunƙasa ci gaban marasa galihu ko kuma masu buƙata ta musamman. Aka haɗu aka tattauna ga dacewar da yiwuwar ba da gudunmawa ta wannan ƙungiya, wanda alhamdulillah bayan tattaunawa da aka yi aka cimma nasarar sa wannan ƙungiya wannan suna da muka ambata a baya. Kuma sannan a taƙaice, bayan 'yar gudunmawa da aka babbayar, alhamdulillahi ƙungiya ta zauna da ƙafarta, ake ci gaba da gudanar da al'amura. A taƙaice kenan. Dangane da manufofin wannan ƙungiya, a taƙaice muna manufofinmu shine haɗakar samari 'yan takarda da nufin ba da gudunmawa ga jiharsu da kuma al'amuran masu buƙata ta musamman shine ya kawo babban manufar da ta tara mu a wannan ƙungiya. Kuma daga cikin manufofinmu akwai buƙatar ba da shawarwari ga harkokin ilimi na yara 'yan firamare da sakandare domin ganin an samar da masana a kowane fanni da ake buƙata na rayuwa. Da kuma buƙatar mu ta farko kenan, kasancewar akan rasa yara, akan asarar fannonin da ya kamata su karanta, akan samu ba shi suke karanta ba, wanda sanadin haka kuma al'umma gaba ɗaya takan yi asarar baiwa da fikira da Allah Subhanahu Wataala ya kimsa waɗannan yara. Wannan ya sa muka dage wajen ba da shawarwari akan fannonin karatun da ya kamata yara su karanta tun daga firamare da sakandare. Sannan kuma dangane da manufofin mu na gaba, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun ba da gudunmawa wajen tallafawa marasa galifu, musamman waɗanda marayu haka, waɗanda iya aka rasa aka bar su ta fuskar ilimi, mu ga cewa sun samu sun je makaranta kamar yadda 'ya'yan kowace al'umma suke zuwa makaranta. A ɗaya ɓangaren kuma manufarmu shine muna so mu ga cewa masu buƙata ta musamman su ma ba a bar su a baya ba wajen ganin sun samu daidaito da kowane mai lafiya, wajen ganin su ma an dama da su a fagen ilimi da fage na sauran gwagwarmaya na rayuwa. Wannan ce ma ta sa ƙungiyarmu ta tsaya tsayin daka da neman kayayyakin aiwatarwa, kasancewar in dai za a yi al'amari na wannan tallafi to akwai buƙatar abubuwan aiwatarwa. Muke iya baki ƙoƙarin wajen ganin mai taro da ɗari da kwabo mun tallafa, mun gudanar da ayyuka, wanda daga cikin ayyukan, ko da ke kafin mu zo dai, a taƙaice wannan shine manufofinmu. A taƙaice, daga shekara ta 2015 zuwa yanzu, alhamdulillah an cimma manufofi sosai sosai da nasarori. Daga cikin manufofin da aka cimma akwai kai ziyarce-ziyarce zuwa gidajen marayu haka, da kuma gidan masu buƙata ta musamman na Tudun Maliki, da gidajen masu taɓin hankali haka. Duk mukan kai ziyara da ba tare da ba su tallafi na abinci da kayayyakin sawa da kayayyakin karatu, da kuma ƙarfafawa musamman su marayu haka da masu buƙata ta musamman ta fuskar ganin cewa su ma fa suna da gudunmawar da za su bayar al'umma kamar sauran masu gata da suke gani a gari. Su ma suna da wata gudunmawa da al'umma take buƙatar ganin sun bayar a fannin ci gaban rayuwa. Sannan kuma daga cikin ayyukanmu mukan yi ƙoƙari wajen ganin cewa mun kai ziyara makarantu, kamar yadda na faɗa a baya, shine mu ba da shawarwari ganin an samu likitoci da injiniyoyi da sauran fannoni na rayuwa kamar yadda akan samu da a wasu ɓangaren, saboda mun fahimci cewa a al'ummar mu ta yanzu akan rasa likitocin da ya kamata su zama likitoci sakamakon rashin kyakkyawar shawara da tun daga tushe. Haka kuma akan rasa manoma da ya kamata su zama manoma sakamakon rashin shiri tun daga tushe. To shine mukan shirya laccoci. Alhamdulillah mun gabatar da laccoci a makarantu da dama, ban manta ba daga cikinsu akwai AKCC da makarantar mata ta Fatima Muhammad. Duk mun babbasu, da kuma sauran waɗanda ba zan iya tunawa ba yanzu. Mun babbasu laccoci tare da sa musu kacici-kacici a waɗansu fannonin ilimi, tare da ba su tallafi na uniform da littattafan karatu da biruka wajen ganin sun cimma burukansu na ilimi insha Allah kamar yadda aka sa a gaba. Abu ne mai matuƙar wahala dama duk wanda ya rungumo babban aiki irin wannan na tallafawa matasa, samun damammakin aiwatarwa sai an yi haƙuri. Amma alhamdulillah cikin ikon Allah mukan samu tallafi daga waɗansu kamfanoni masu zaman kansu. Haka ko mu kanmu kasancewar mu ɗalibai ne, mukan yi 'yan sana'o'inmu na yau da kullum masu ɗari da kwabo, Mukan harhaɗa mu ga cewa mun gabatar da aiwatar da wannan ƙungiya tamu. Wannan kuma abin da zai ba ƙara burge matasa da cewa za mu iya kawo sauyi cikin wannan al'umma tamu shine mu ɗin nan a ɗan abin da muke samu da bai kai taka kara ya karya ba, mukan yi ba da tallafin da daga cikin tallafin da mukan bayar bayan littattafai har da teburan karatu da kayan abinci, wanda da dama daga ciki suka waɗansu ma mun kai suka yi mamakin ya aka yi dandazon matasa irinmu da ba waɗansu ƙwararren hanyoyin samun kuɗi ke gare mu ba, amma ta yana muke samun kuɗin gabatarwa. Alhamdulillah, zuciya dai ita ce abin, kuma alhamdulillah Allah ya wadata mu da zuciyar yi, mun gode. Daga duk inda matsaloli kuma akan ɗan samu 'yan matsaloli, musamman ta fuskar rashin samun damar isar da saƙonnin mu ga al'umma, domin idan muna yin ayyuka da dama al'umma ba ta sani, akwai waɗanda suke so za su tallafa mana, kuma sai ya zama kamar saboda saƙon bai je gare su ba mun rufe musu ƙofa. Gaskiya muna samun naƙasu wajen samun isasshiyar damar isar da manufofin ƙungiyarmu. Alhamdulillah, cikin ikon Allah muna ƙara godiya ga wannan tasha taku mai albarka dangane da irin wannan dama da aka ba mu na mu isar da saƙonmu, kuma ƙofar mu a buɗe take ga duk mai buƙatar tallafawa wannan ƙungiya ta dukkanin fannoni dangane da kayayyakin aiwatarwa ko na gudanarwa da kuma damammaki na isar da saƙon mu. Alhamdulillah, ƙofar mu a buɗe take. Ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta shine bayan matsalar isar da saƙo shine kayayyakin aiwatarwa. Alhamdulillah, mun kantamo babban aiki, amma kuma ɗan hanyoyin samun kuɗin shigar tamu, kamar yadda masu yi magana kan ce kogi bai ki daɗi ba, to mu ma dai muna buƙatar ƙarin, wanda insha Allah ayyukan namu zai fiye zai za mu ƙara haɓaka ayyukan namu fiye da yadda ake gani a yanzu. Alhamdulillah, abin da yake ƙara mana ƙwarin gwiwa shine al'ummar da muke yin abin domin su. Saboda ba na mantawa, akwai lokacin da muka ziyarci wani gidan marayu, muka tambayi yaran gidan daga cikin a wata unguwa ce a wannan birni namu mai albarka, muka yi hira da mahaifiyarsu. Yaran mun san suna da ƙoƙari dangane da rahoton da muka samu, kuma ana hasashen yaran sun samu isasshiyar kulawa za a more su, imma a fannin likita, imma a fannonin injiniyanci ko na kimiyya. Wallahi alhamdulillah, sakamakon gudunmawar da muka bayar, yaran yanzu suna makarantu na gaba da sakandare. Kuma alhamdulillah, dangane da sakamakon da muke samu, muna samun sakamako mai kyau na cewa yaran nan da muka ɗauki nauyi, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Alhamdulillah, wannan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa cewa duk inda muka waiga za mu ga cewa ga wani dashe da muka dasa, kuma alhamdulillah yabanyar takan yaɗu zuwa inda ba ma tsammani. Gaskiya wannan shine babban abin da ke ƙara mana ƙwarin gwiwa. To dangane da shawarwari dai, alhamdulillah, kamar yadda muke yanzu a zamani na sauyi, mu ma matasa sai dai in ɗora, domin kafin na yi, alhamdulillah matasa suna ƙoƙari, ba mu kaɗai muke ba, amma matasa suna ƙoƙari wajen ganin sun tallafa wa kansu da kansu. Gaskiya shawarar da zan bayar shine mu ƙara zage damtse, domin ba shawara zan bayar ba, sai dai in ƙara faɗakarwa, mu ƙara zage damtse. Alhamdulillah, matasa mun tashi muna ƙoƙari wajen yin sana'o'inmu na hannu wajen ganin mun tallafawa na ƙasanmu da kuma waɗanda suke da buƙatar taimako. Burin wannan ƙungiya shine nan da shekaru kaɗan masu gabatowa ya zama na a kowaɗanne fage na gudunmawa na rayuwa dangane da kimiyya, fasaha, likitanci, noma da sauran al'amuran rayuwa, mu ga cewa 'ya'yan marasa dama da 'ya'yan marayu da kuma masu buƙata ta musamman sun shiga wannan fannoni da dama. Sannan kuma babban fatanmu shine a wannan ƙungiya, baya ga tallafawa masu buƙata ta musamman su cimma burinsu na rayuwa ta fuskar ilimi da ba da gudunmawa a cikin al'umma, shine mu ga cewa mun rage wa matasa wannan illolin da suke fuskanto mu, musamman na shaye-shaye da bangar siyasa da sauran ƙalubale na rayuwa. Gaskiya wannan shine manufa da burin wannan ƙungiya a gaba. Insha Allah muna fata nan da shekara 10 ko shekara 5 masu zuwa za mu fara ganin likitoci masu buƙata ta musamman sun wadata. Za muna da buƙatar nan da shekara 5 masu zuwa, in Allah ya kai mu, mu fara ganin 'ya'yan marasa dama, musamman 'ya'yan marayu waɗanda suka rasa iyayensu, su ma sun kai inda ake da buƙatar su kai a rayuwa.
Ummi, baby, kun san saboda me na tara ku? Dama kun san a cikin watan azumi muke, so nake mu haɗa tashe.
Wanne to za a yi?
Baby, kun san sabida me na tara ku? Dama kun san a cikin watan azumi muke. So nake mu haɗa tashe.
Wanne to za a yi?
To a iya duba duba mana.
A'a, ba mu iya shi ba. Kamar da muka yi wacce shekarar.
Wanne ke?
Ke kika je gidan su direba.
To a yi?
Eh, a yi.
To bari in je in ɗauko maka. Sunan tashen mu Ke Kika Je Gidan Su Direba. Yana faɗakar da mata, 'yan mata su daina zuwa gidajen maza saboda faɗawa halaka, kuma yana sa mutane nishaɗi. Ana yin shi ne daga cikin azumi, a cikin azumi. Ina zan samo kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10? Na je likita ya auna, ya ce cikin direbobi ne. Wayyo direba, ka cuce ni.
Ke kika je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samo kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10? Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi. Assalamu alaikum, mun zo tashe ba tashin hankali
ba, da tashin hankali ne da
Ke kika je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samo kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10? Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi. Wayyo direba, ka cuce ni, wayyo direba, ka ci amana.
Ke kika je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samo kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10? Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi. Wayyo direba, ka cuce ni, wayyo direba, ka ci amana.
Ke kika je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10? Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi. Wayyo direba, ka cuce ni, wayyo direba, ka ci amana.
Ke kika je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10? Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi ne. Wayyo direba, ka cuce ni, wayyo direba, ka ci amana.
Ke kika je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10? Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi ne. Wayyo direba, ka cuce, wayyo direba, ka ci amana.
Ke kika je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10? Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi. Wayyo direba, ka cuce ni, wayyo direba, ka ci amana.
Ke kika je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka. Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi. Wayyo direba, ka cuce ni, wayyo direba, ka ci amana.
Ke kika je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10? Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi. Wayyo direba, ka cuce ni, wayyo direba, ka ci amana.
Ke kika je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10? Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi. Wayyo direba, ka cuce ni, wayyo direba, ka ci amana.
Ke kika je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu kullum biredi, kullum tsire yanka 10? Na je likita ya auna, ya ce cikin direbobi ne. Wayyo direba, ka cuce, wayyo direba, ka ci amana.
Ke kika je gidan su direba.
Ban je ba ina zan samu kullum biredi, kullum shayi, kullum.
Ku zo ku karɓa. Allah shi karɓa mai Madina ya amfana.
Matan gidan nan masu layya da kan jaki.
Malaman. Salamu alaikum. Mun zo tashe ba tashin hankali ba, da tashin hankali ne da ba mu zo ba. Ke kika je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10? Na je likita ya auna ni, ya ce cikin Cikin direbobi. Wayyo direba ka cuce. Wayyo direba ka ci amana.
Ke ka je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu? Kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10. Na je likita ya auna, ya ce cikin direbobi ne. Wayyo direba ka cuce ni, wayyo direba ka ci amana.
Ke ka je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu? Kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10. Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi. Wayyo direba ka cuce ni, wayyo direba ka ci amana.
Ke ka je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu? Kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10. Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi ne. Wayyo direba ka cuce, wayyo direba ka ci amana.
Ke ka je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu? Kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10. Na je likita ya auna, ya ce cikin direbobi ne. Wayyo direba ka cuce ni, wayyo direba ka ci amana.
Ke ka je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu? Kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10. Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi ne. Wayyo direba ka cuce ni, wayyo direba ka ci amana.
Ke ka je gidan su direba.
Da ban je ba ina zan samu? Kullum biredi, kullum shayi, kullum tsire yanka 10. Na je likita ya auna ni, ya ce cikin direbobi. Wayyo direba ka cuce ni, wayyo direba ka ci amana.
Allah ya karɓa mai Madina ya amfana, matan gidan nan masu
layya
Wasanni na Bahaushe. Ai ko yara ka gani a gida wanda ba koya musu wasa ake ba. 'Yan yara 'yan shekara 1, 2 zuwa 2 da rabi za ka ga suna wasa. To ai ba koya musu aka yi ba, amma mata sai ka ga suna wasan girki, suna wasan reno, suna wasan zuwa unguwa. Mata kenan. Sai ga kullum sun goyo 'yar tsana, ko za su bata mama, ko sun mata wanka, 'yar su dai ga ta, ko an shimfiɗe ta tana bacci, 'yar tsana ko da 'yar tsanar ko babu, sai wannan wasan za su yi. Ba za ka ga namiji yana wannan wasan ba. Su kuma 'ya'ya maza waɗanda suke a wannan rukunin, su kuma sai gansu suna wasan sarauta, suna wasan doki, suna wasan kokawa. Su kuma ba za ka gansu suna wasan girki ba. To haka ma a wasan tashe, mata ba za ka ga maza suna wasan mairama da daudu ba. Ba za ka ga maza suna wasan iya talganki zai zube ba. Ba za kuma ka ga mata suna wasan tsoho da gemu ya tsufa ba. So kowanne akwai tashensa, yana tashe ne daidai da rukuninsa.
Babban bambanci dai gaskiya, su manya ba sa shiga cikin gidaje, suna bi ne kwararo kwararo, kasuwa kasuwa, titi titi. Su ko yara sukan shiga cikin gidaje. Kaga yara mata suna amfana da tashensu saɓanin manya. Manya kuma maza ne ta iya kasuwa suke yawo su yi domin su faɗakar. Kuma musamman ana yin tashen nan saboda a ƙara nishaɗantarwa, a nuna cewa dai azumi wata ne na ibada, wata ne kuma na kyauta. In suka zo suka yi, ba haka ake barin su ba, ana ba su wani abu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan
an yi nishaɗi yadda ya kamata.
yawwa Eh, kuma da haka da haka za mu ce wa masu kallon mu sai wata rana.
Sai mako na gaba.
Ok, sai mako na gaban Allah ya kai mu.
Na'am.
Ni ne naku Abdulhamid Suleiman.
Kasancewar wannan irin rana da ake
Wallahi tallahi. Ai shi yasa nake Yasa nake son rufe shirin.
Na'am.
Kai.
Jinjina na musamman ga mai ɗaukan hoto da mai kuma ɗaukan sauti.
Suna kwasan harka fa.
Duk da dai Rabe dai a sanyi ko a raba yake, shi ma dai za mu ce mun gode ko yaya?
Mun gode, eh, gaskiya ne.
To masu kallon mu, sai mako na gaba idan Allah ya sake sada mu da ku.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hello, hello.
Kana ji kuwa?
Ka tabbata?
Hayaniyar? To shi fa nan hayaniyar ta mai yawa. To mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Mun je. To assalamu alaikum masu kallon.
Yanzu ne zamu.
Mun dawo dandalin matasa, za mu je dandalin nishaɗi.
Okay. Nan da mu? Ka sa mana recording ɗin? All right, let's go. All right. To, S, M, S, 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 S. Masu kallon barkanmu da dawowa da daga injiniya can yau, injiniya ne ko injiniya?
Injiniya.
Ehe. Are you set?